Kamar su ma ɗan karkata.
Mutawakkil is coming.
Karkace suka afka a kwata.
Mutawakkil is coming.
Garuta ko duka ya firgita.
Mutawakkil is coming.
Tsiya tsiya ko ya haukata.
Mutawakkil is coming.
Sarkin 'yan damfara.
Mutawakkil is coming.
Sai ka koma bara.
Mutawakkil is coming.
A aljihu ya zira.
Mutawakkil is coming.
Dala ku ji ɗan damfara.
Mutawakkil is coming.
Ina asusa ɗan yaudara.
Mutawakkil is coming.
Tsilla tsilla suke.
Mutawakkil is coming.
Fundin fundin suke.
Mutawakkil is coming.
Shin ina ɗan ɓera yake?
Mutawakkil is coming.
An je a yi tsallake.
Mutawakkil is coming.
Dukan aiki ya jike.
Mutawakkil is coming.
Bakin kunu damawa suke.
Mutawakkil is coming.
Gumi yake to duka sun jike.
Mutawakkil is coming.
Gaja sai hauka yake.
Mutawakkil is coming.
Gaja sambatu yake.
Mutawakkil is coming.
Kafar su tunkuza ta riƙe.
Mutawakkil is coming.
Musa agwagwa tuba yake. Kai ku doka sautin 'yan damfara.
Mutawakkil is coming. Mutawakkil is coming.
Wasu haramun fa suke jira.
Mutawakkil is coming.
Sun sha wuya wai sun haƙura.
Mutawakkil is coming.
Ƙaryar 'yan ƙaddara.
Mutawakkil is coming.
Har yanzu kawo wai na tasha.
Mutawakkil is coming.
Motarsa ta makale ɗan tasha.
Mutawakkil is coming.
Gurguji mai neman nasha.
Mutawakkil is coming.
Garuta ya ga bakar ƙaddara.
Mutawakkil is coming.
Mun zo da ƙarshen ɗan damfara.
Mutawakkil is coming.
Da ya ga mata ɗan gagara.
Mutawakkil is coming.
Yana ta nuna kamar mai jira.
Mutawakkil is coming.
Biri na gwaggo uban yaudara.
Mutawakkil is coming.
Ya zaburo wai sai ya ɗara.
Mutawakkil is coming.
Ƙaryar ku taron 'yan gambara.
Mutawakkil is coming.
Dan madugu ya zama gagara.
Mutawakkil is coming.
Duk matsiyata sun haƙura.
Mutawakkil is coming.
Ɗan ɓera is coming.
Mutawakkil is coming.
Tsilla tsilla coming.
Mutawakkil is coming.
Hauma hauma coming.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Excellence.
Ah, jami'a.
Muna lafiya.
Barista.
Yi excellence.
Yau barkan ku dai.
Barka da excellence.
Barista manya. Ikon Allah. Shi ne yau a tafi?
Ha, ai ana kan fama, ina muka ga zama? Ai in kaga mun zauna to kujera ta dawo.
To ai ina ganin abin da zai fi mu shiga daga ciki.
A
Ai magana ba ta ciki wace.
Shine.
Ko anan ma za mu yi.
Magana a nan za mu yi ta. Ka gani da barista ko?
Na ganka da barista.
To mai girma gwamna ne turo mu.
Na'am.
Mu same ka tsakanin mu da kai.
Masha Allah.
Ai ba nuku-nuku ba ɓoye-ɓoye.
A ƙwarai da gaske.
Menene wanda za a same shi a wajenka a ƙasa jalun? Nawa ne? Amma fa ka gaya mana magana ta gaskiya.
Kamar biliyan 1.5.
Jam'iyya. Lillahi wa rasulihi. A yanzu babu wani abu da ya rage wanda za a samu. Saboda kasancewar kasan yadda abubuwan nan suka tafi. Tun daga wato ainihin yaƙin neman zaɓe, kamfen, zuwa rigingimu na cikin gida, mun kashe kuɗi, mun kashe kuɗi waɗanda a yanzu haka ba mu da wani source da za mu ƙara samun wani kuɗi da za mu zo mu yi wani buƙata a gaba. Saboda haka tsakanina da ku babu wani a magana ce ta gaskiya, dole ne kuma in fito in fayyace muku dukkan al'abin da yake tafiya.
Wai ko biliyan 1.5 ba za a iya samu ba domin a fara wannan abu?
Barista, barista, ina zuwa.
Jami'a.
Kana ji?
Ina jin ka.
Excellency.
Masha.
Harkan nan kana ɗaukanta da wasa fa. Kaga abubuwan nan mu kaɗai muka san ina muka shiga ina muka fita. Abin nan fa ya zo gare ka. Kana mana abubuwa babu shawara. Yanzu kaga da kai gaggawa ka je ka miƙa wuya, ba kai shawara da mu ba. Mu ne mu muke da ƙasa, mu muke da sama.
Tabbas.
Bai kamata kai saurin zuwa ka ce ka miƙa wuya ba. Kuma yanzu ana maganar fito da wani abu, kai kana gaya mana cewar babu komai a ƙasa.
A jam'iyya.
Haba.
Ina so ka san wani abu guda ɗaya. Tsakanina da ku babu wani ɓoye-ɓoye, magana ake ta gaskiya da gaskiya. Lillahi wa rasulihi, babu abin da ya rage. Idan da abin da ya rage yanzu sai a iya bayarwa. Kuma maganan nan ni na so a ce mun yi ta a gaban mai girma gwamna.
To Da tuntuni ka faɗa kamar ai ba za mu tsaya har ya aiko mu muna ko kame da mu muna ta jalla kujalle.
To shikenan, alhamdulillah.
Mu je gaban gwamnan.
Abin da za a yi kenan, yanzu bari na shiga cikin gida na fito, in ya so sai mu tafi.
To muna jiran ka.
To masha Allah.
Ka zo a je gaban gwamnan.
Babu matsala.
A haba, da kuɗi a ƙugunsa.
Biliyan 1.5 a rasa?
Wai kai.
Ni dai ya kashe mu.
A kai, ai abin da yake faruwa, barista. Yaya za ka yi saurin ambata biliyan 1.5? To biliyan 1.5 fa da kake magana a taɓa.
A taɓa ne ai, a fara aikin ya gani. Mu muka san yadda.
Barista, barista.
Ni ƙwaƙwalwa ta mai ja ce.
Barista.
Ba wai shakka nake ba, ko gaban waye a yi shari'a.
To kai da kake amfani da kwakwalwarka, mu kuma harshen nan namu da kake gani ba dan cin da a jam'iyya bai ga amfanin harshen mu ba.
Kai ƙaramin ashar. Ba ɗan wani uban da ba za a
A'a, wannan ba layin ka ba ne. Ka bar mu mu 'yan siyasa.
Eh, gaskiya ne, gaskiya.
Kar ka tsallako layin mu.
Eh, I'm sorry, I'm sorry.
Bare ya fito.
Eh, gaskiya.
Amma wannan 1.5 biliyan da kake ambatata.
Taɓa ba. A fara taɓa.
Ko da yake Ko da yake dai dole ta nan za ka.
Hello, ya sanar ah, abin ya kyau. Lafiya da have your seat, have your seat. Ku jira ma ciki na sosai.
A'a, Excellency.
Jam'iya.
Barka dai. Yawwa.
Yawwa. Sannan mu dai.
Yawa, barka da yamma.
Lafiya.
Eh, lafiya. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah.
Jam'iya.
Masha Allah.
A Excellency, kamar yadda ka tura mu, to mun same shi kuma mun tattauna da shi. To amma sai dai a yanda muka same shi da irin bayanin da ya mana, abin da ba mu zata ba ne. To amma dai ya buƙaci mu kawo shugabanka domin ya maimaita abin da ya maimaita mana a can.
Excellency, kamar yadda ka aike su suka zo da saƙonka suka same ni, na yi musu bayani cewa wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa babu abin da ya rage a tare da ni, saboda gaskiya duk wani abu da ake tunani wallahi duk ya ƙare, saboda kaga tun daga kan harkar kama daga harkar yaƙin neman zaɓe zuwa rikicin cikin gida, gaba ɗaya abubuwan nan sun ƙare. Shi sa na yi tunanin kawai na gaya musu abin da zai fi shine mu taso mu zo gurinka.
To yanzu ba abin da za a samu kenan?
Wallahi wallahi babu komai.
Har da irin wannan rantsuwa ta musulunci ba za a samu komai a hannunka ba a ƙasa yanzu? Ba wata iya kadara da za a iya cewa za a kama ko a siyar ko a jinginar a samu wani abu? Wannan ƙorar ta shari'a ba ƙaramin abu ba ne ba.
Yallaɓai, ka san ni tsakanina da kai babu magana ta ɓoye-ɓoye. Duk wani abu da ake tunanin za a samu a harkar nan ta cinye shi, ta lalashe, ta lashe gaba ɗaya.
Usaini! Usaini! Usaini, kana ji? Kira min ambasada.
Subhanallah. Yallaɓai, a ina ganin ba sai an yi maga kira ambasada ba. Eh, ina ganin ba sai an kira ambasada ba. Ba sai an kira ambasada ba.
Jira min na zuwa.
Yawwa. Za a samu ba zai da wuce miliyan 900 ba. Abin da za a samu. Za a samu ba zai wuce miliyan 900 ba.
Ba za mu karɓa ba. Ba za mu ansa ba. Ai rainin hankali ne ma wannan. Wallahi ba za mu karɓa ba.
Kai barista, su ba su karɓa ba? Kai barista, kai baka jin magana ne? Na gaya ma akwai hurumin da za ka shigo cikin zance, akwai hurumin da kuma namu ne. Ya za ka zo ka riƙa irin wannan magana? Wallahi ka kiyayen zan ci ka.
Me yasa kake ƙoƙarin yin?
Excellency.
I'm sorry. Ka saba zagin mutane haka kawai, ka zagi wancan kaza. In ka kuskura ka zage ni, sai in daure kan daure banza ba abin.
Wa za ka daure? Ka daure sai wallahi
A'a,
kaniyar kai ka ci Ka ci kan uwaka.
A'a, haba jam'iyya. Jam'iyya, duk wannan hayaniyar yanzu ba lokacin ta bane. Yanzu kai da kace za a samu naira miliyan 900.
Insha Allah.
Miliyan 900.
Na'am.
Ba dan wani ɗan ɗoriya da za a samu a kai?
Yadda na gaya maka, la allazi la ilaha illa huwa, wannan miliyan 900 ma da kake ji, wallahi da kamar kama kama za ta.
To. To yanzu ina kuɗin suke?
Kuɗin suna gida.
Suna gida?
Eh.
To ya yi kyau, ya yi kyau sosai da sosai. Yanzu abin da za a yi.
Na'am.
Je ka ɗauko.
To.
Je ka ɗauko ka zo.
To ba, to shikenan. Insha Allah.
Ainihin Excellency, abin ne ya ɗaura min kai. An kai barista. To zaman me kake? Za mu tattauna ne. Sai an ce ka tashi za ka tashi? Wani guri. Amma Excellency ya bani mamaki. Yanzu in ya kawo miliyan 900 nan, da waya kai mai ya kawo mai ita.
A'a, ai abin da nake so, ai ka san aka ce maganin shi yake karan maguzawa. Ai ni na san kan tsiyar ya sa ka ji na ce a kira kumba sada. Ya, ba zan yadda a kira kumba sadan ba. To.
Excellency, duk mutumin da ya shekara 8 a hannunka, karewar shi, to ƙwarewarsa da girmansa shine ya zama maci amana, ɗan yaudara, maƙaryaci.
Kamar ya? Ban gane.
To ka iya kita nuna ne.
Haka ne. Kai yanzu ya gama rantsa-rantsa a can, nan ma ya yi rantsuwan nan. Amma gashi da ya ji an ce a kirawo ɗan jakada a tsakiya, sai ya ce kada kirawo, akwai miliyan 900 yanzu da za a samu. Target ɗina idan ya kawo miliyan 900, ai tarkon alkali zan mai.
Kamar ya?
Wannan miliyan 900 yanzu yana kawo ta. Ni kuma jibi zan kira mutanen sai in shuna mai su.
Suwa?
ICPC wannan.
Wa?
FC, C, P, CPC, CBC, BCB wannan, EFCC.
EFCC?
Eh. A'a, a'a, me ya kawo zagi?
Wanda duk ya ce ba shi bautuwa bai kwanto bai aran gama da ɗan sababi ba.
Kai gidanku ba a zagi, kai kaɗai kake zagin nan. Haba.
To ba neman na tuwo ba ne zaki?
Ba dai ya nuna shi ya fi kusa, ya fi kowa kusa da Allah ba. Kamarsa za ta fito.
Excellency.
Wallahi sai ya sai da gidan mansa.
Excellency, ni fa mamaki kake bani.
Nan Gwarinpa. Yana da gidajen mai a Gwarinpa, yana da gidan gona. Kasana ba fa a ƙasan nan ba, kai har Masar in kaje akwai kamfanin filawa, akwai birodi. Abujan nan akwai gidansa a Maitama, wallahi duk sai ya sai da su.
Excellency, duk wannan tsawon lokacin da kuka ɗauka da shi, dama ba shi a zuciyarka?
Eh. A'a, waye yau mai haɗan da shi? Mutumin ɗan Kwankwasiya ne ba.
Eh?
Ɗan Kwankwasiya ne.
In dai za a yi batun maganar Kwankwasiya, dukkaninmu nan, ita wannan jar hular da muke ta faɗin magana akan ta, waye bai ɗora ta ba? Duk 'yan Kwankwasiya ne mu, in ma dai kawai ka ce dai kai ka samu wani gefe ka zama kamar yadda shi wancan yake madugun riƙe amana, madugun jajirtattu, madugun matasa, kai kuma ka zama jagora madugun maciya amana.
Ai ƙarani da kai kamar yaya?
A? Kai ne shugaba.
To
Excellency.
jam'iyya, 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 jam'iyya.
Your Excellency, a matsayinka na mataimakin gwamna, na ga ya dace in ratso in zo in faɗa ma.
Eh.
Gaskiya wannan kiran da mai girma gwamna ya yi gabana faɗuwa yake.
No, kar ka damu. Ka je kawai na wannan zaman nima da ni za a yi. Gaban ka daina faɗuwa, baka da matsala.
Yawa Excellency, yanzu na samu ƙwarin gwiwa. Godiya nake, a huta lafiya.
No, in ka tabbatar da ba wani laifi kai ba, ba wani abu.
To yalla, a huta lafiya Your Excellency, a gode. Yawwa, Allah ya ƙara lafiya.
Shikenan, sai lafiya. Amin, amin.
Yawwa, haba, za hankali zai kwanta. Ba da a tafi a je a yi ta faman abubuwa haka. Bismillahirrahmanirrahim.
To jama'a, salamu alaikum.
Barka.
Wanda duk mai girma deputy ya faɗa gaskiya ne, saboda ƙorafe-ƙorafe ya yi yawa. Wasunku da yawa mun zauna da su, sun san abubuwan da yake faruwa, amma sun ƙi su gyara. Duk wanda yake ganin ministry ɗinsa ta masa girma, to ya yi mana bayani mu canza mai, saboda akwai mutane bila adadin suna nan wanda sun fi kuma ba da gudunmawa, amma Allah ya zaɓe ku aka ɗau wannan mukamin aka ba ku. Idan ba za ku iya ba, kar ku wahalar da kanku, ku wahalar da mu, ku wahalar da al'ummar da suka zaɓe mu. Ku yi magana sai mu canza muku.
Your Excellency, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ganin mun fitar da ku kunya da ma al'ummar gari baki ɗaya. Ba don komai ba, har yanzu muna fuskantar shari'a.
Assalamu alaikum jama'a. Your Excellency, a yi haƙuri. Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba, da yardar Allah za mu yi ƙoƙarin ciro kitse daga wuta.
Barista, kai haka muka yi da kai?
Jam'iyya kamar me fa?
Da na shigo da kai cikin wannan harkar na ce haka muka yi da kai? Ashe kai ashe baka da alƙawari?
To idan dai ba a yaba mun ba, ai ba a kushe ni ba jam'iyya. In kai mai, in kai goro, in yi nan, in yi nan, ni kaɗai in haɗa harkar nan, harkar nan kuma an samu waraka.
Kai Ɗanladi, kai Ɗanladi.
Na ma tashi daga abin nan ɗin Ɗanladi na.
To ai in ka ji na kira ka da barista sai a can, amma a nan Ɗanladi kake dan ƙaniyarka can durin uwa Ka ga ɗan iska?
Haba. Haba barista.
Muna saraki, muna yan dangi, muna yan asali, ka zo mu kulla amana da kai cewar za a yi 60-40, ka je ka karɓi kuɗi har kashi uku. Ina sana ba kana zuwa wajen Excellency kana karɓi kuɗi har kashi uku, ɓangaren 60 ɗina babu abin da ya fito. To bari in gaya maka Ɗanladi, bari in gaya ma, idan baka kawo min nawa ka san ba, ina tabbatar maka wallahi zan kaddaura maka mari, zan shashsharɗa ma tafi, zan sa kafa in da cikinka, sannan kuma in koma gaban Excellency in gaya masa ko kai wane ne kai.
A'a, to abin da nake so yanzu ba sai ka je wajen Excellency. Yaushe za mu haɗu da kai a ofis? Ko da ranar Lahadi ne ƙarfe 5, komai ka kan zan zo ma da su, ko da ranar Lahadi.
Sarakin kake tambaya yaushe za shi ofis? Cin kaniyarka kai, cin kaniyarka. Idan kai da ƙarfe 5 yau ina ofis, idan ka ga dama kana son ka rabu da ni lafiya, ka kawo min kuɗi na. Idan ba ka kawo min kuɗi ba, ka ga ka ganka Ka ganka, to ina tausayin ka, in iska marasa amana.
Ina jin ka.
Uwar gida, yawwa, sannu ko? Masha Allah. Takan uwar gida, akwai magana da nake son ga miki dama. Na dan manta. Kin ga na fidda rai akan maganar karatu ba? Sai ga cikin ikon Allah sanadiyar wannan gwamnati ta gida gida na samu skola. Za mu tafi ƙasar waje. Kuma ina mai tabbatar miki da cewar da ke ma za mu tafi, domin na yi musu maganar ina da aure, suka nuna min cewar babu wata matsala. Kai, alhamdulillah, wannan gwamnatin ta gida gida, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah.
Ka gani mai gida, shi yasa ba yadda ban yi da kai ba. Ka tsabi gida gida, amma kai kana ce sai mai farin kasan ba. To gashi yau abin da na zaɓa ya mana rana.
Kai, Allah mun gode ma kaji. Na gode. Yanzu abin da za a yi, uwar gida, zan fita, sai na dawo ko?
To shi kenan mai gida.
Sai na dawo.
To shi kenan.
Masha Allah.
Kai, alhamdulillah. Yau ba gashi ba gida gida zama jihar nan alkhairi ba.
Ai sosai ma.
In sama da ƙasa za ta haɗu sai mun ƙwace musu mulki.
Salamu alaikum. Sai ma.
Ai dan Fulani, in sama da ƙasa za ta haɗu sai mun ƙwace musu wannan mulki.
To idan an ƙwace, a rantsar da babarka ko babanka.
Ai ni abun baƙin ciki, babu wani nawa wanda za a rantsar.
To ka san babu wani naka da za a rantsar kake irin wannan munanan maganganun? Ka san abin da za a yi gobe? Kai kuma wallahi in kana barin irin wannan gurɓatattun mutane suna zama a gurin sana'arka, sai sun da sanadiyar da za a raba ka da wannan gurin kasuwancin naka. Aikin banza, shashashu, sakare.
Abokina, in ka san irin wannan maganganun za ka dinga gaya min a gun sana'ata, kar ka ƙara zuwa, kar ka ƙara zuwa ma inda nake.
Wato Fage.
Excellence.
Wato Fage, dala miliyan 1.5 na ke nema a wannan lokacin kuma yanzu yanzu. Saboda na san kai ma ka yi hulɗa da mutane kuma kana da shige-shige. Ko nawa nake buƙata yanzu yanzu ana iya samu kai ma ta ɓangaren ka.
To Excellency, ni a iya fahimta ta, ai dala miliyan 1.5 abu ne mai sauƙi a wajen ka same shi a yanzu.
Yawwa.
Ai ba wani abin wahala ciki. To me abin wahala ciki, Excellency? Ina wa'anda ka taimakawa kana gwamnati?
Inan nan garin su ƙwaya ɗaya ne ta ba za mu faɗi ba. Ni ma can da fari bai mana kirki ba, gahi ya fada zaɓe.
Lokacin da kake gwamna, ina wa'anda ka taimakawa? Ai a cikinsu za a samu wanda zai ba da dan dala miliyan 1.5, kuma bayan ya san nan ya nasara zai amfana.
Sa. Kira min Ali Yahaya.
Sa, wani Alhaji Haya?
Alhaji Yahaya ƙarami Wafa.
Alhaji Haya ƙarami na Wafa? Aminin Alhaji Garba Musa Kwankwaso?
Shi.
Haba ranka daɗe, haba ranka daɗe, wasu kake ka fi goro ɗauruwa ne ranka daɗe? Dan Allah ka rabu da mutanen nan. Ba fa naka ba ne mutanen nan, ba naka ba ne ranka daɗe, ka fita harkar su.
Ka dai faɗa mai.
Duniya ba mu san gwani ba. Duniya ba mu san gwani ba, duniya babu tabbatacce. Abin cikinta to ku sani ya fafi ta girma.
Husaini.
Sa.
Kiran Ali Kabiru.
Wani Alhaji Kabirun kuma sa?
Ali Kabiru Wafa.
Kuma dai haba ranka daɗe, tsakanin fa Alhaji Kabiru da Alhaji Haya ƙarami fa kamar ɗa da uba suke fa ranka daɗe.
Wata ran in ta baka daɗi, wata ran sai ta baka haushi. Wata ran in ta baka haushi, duniya sai ta baka daɗi ke duniya.
Kawa Allah, kawa manzon Allah, ka fita daga harkar mutanen nan, wallahi za su jefa ka cikin masifa, babu ruwa na wallahi ranka daɗe.
To uwar garki, tun da ma abun haka yake, akwai matasa masu jini a jika kuma masu kayan aiki, 'yan kasuwa jigajigai wanda na sani nawa ne kud da kud. Dole su za a kirawo, su ne za a iya samun wannan kaya a Usaini.
Sa.
Kira mun Alai Umar.
Wani Alhajin Musa?
Alai Umar mai alfen.
Ranka daɗe, ka manta yadda kuka rabu da shi ne ne? Ranka daɗe, don girman Allah wa'annan mutane su fita daga bakin ka ranka daɗe. Akwai masifar tashin hankali, duk wani ma dubu ne fa shi ma.
Madugu. To haka ne, ai ko za a yi ta ta ƙare yanzu nan. Kurum wallahi za a yi ta ta ƙare. Kira mini El Samad, kira min El Samad yanzu, kira min El Samad, kira min El Samad.
Wai El Samad?
Eh.
El Samad mai ai gurin Madugu ne kuma da gwamnan da yake ci yanzu. Haba Excellence.
Excellency, shi yasa tun a baya na gaya ma, na maimaita, na nanata, na gaya maka Excellency, ka gina naka, ka gina naka, kaki. Yanzu gaba duk wanda suke kewaye da kai a wannan jiha ta ta Dabo duk yaran Madugu ne, kai ka kasa ginawa.
Ranka daɗe, to shi ɗan Fage na ga an ba shi hukuma ya riƙe, kuma shi ma ba zai rasa ɗan abin da zai kawo ya baka ba ko?
To kai ina ruwanka? Ina wa'anda aka yanka makabartu, aka yanka masallatai, aka yanka kasuwa, aka ba shaguna, suna ina?
Kai Usaini, idan muna maganar mu ta gida, Ba a kawo ne. Kai ba jami'in tsaro ba ne?
Ai ba na son ka cikin damuwa, ban son ka shiga tashin hankali.
Wallahi masoyina ne Usaini, masoyina ne.
Na hakika.
Wallahi Usaini masoyina ne.
Ai Excellency, laifinka ne da kai koyi da Madugu yadda yake gina mutane, wanda yake ƙanƙani na ƙasa can ƙarami a ɗauko shi ya zama babba.
Kai dan fage, dan fage, bari in gaya maka. Wai shi wannan Madugun da ake magana, duk jihar nan ta da shi ya haifo su ne? Duk wani jigajigan mutum, duk wani mutum mai mutunci da kima da martaba da daraja, sai a ce na Madugu ne.
Ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai ba, sai an manta da su zalunci.
Kai, bar gurin nan, bar gurin nan.
Excellency, idan da dama yanzu a samu ko ta miliyan 100 ce a bani, sai in jin kai malamai ai addu'a. Idan aka yi addu'a a 'yan kasuwa, duk wanda aka tinkare shi zai bada kuɗi.
Na baya ma da aka baka baka bayar baya.
Zan bayar.
To da wanne za a ci? Kuɗin da ake nema a biya alƙalan koko a'a da kuɗin da za a je a yi addu'a?
To, uwar garke da ruwan ciki ake da na rijiya. Yanzu da zai kawo ta miliyan 100 ba za a rasa ba. Excellency, wa'anda aka yi yanka makabartu da masallatai aka ba su suna ina ne ma?
Amin wa alaiki salam.
Nawa nawa gawayi?
200 biyu, naira 100 100.
A bani na 100.
Ok. Ok.
Wato Allah sarki abokina.
Eh.
Bari in faɗa maka. Lokacin Madugu yana gwamna, abinci kyauta ake raba mana a makarantunmu.
Wannan gaskiya ne.
Kai, in sake faɗa maka, wasu ma abincin ne yake sa suna zuwa makarantar.
Gaskiya ka faɗa.
Allah sarki, wannan abin alkhairin da kake faɗa a wannan gwamnatin da muke ciki a yanzu ta gida-gida, an ɗaura daga kan abin da ka faɗa. Kash, amma abin takaici, so ake yi a ƙwace wannan gwamnatin a kotu. Amma ga su ga Allah, in dai mu ne masu zaɓe, in za a yi zaɓe sau 1000, za mu zaɓi gida-gida sau 1000 da yardar Allah.
Gaskiya.
Ikon Allah, abokina, ina zuwa. Baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah.
Malam, lafiya?
Lafiya ce ta kawo haka. Idan na fahimta, ki 'yar amana ce, kuma na yaba da hankalinki. Da akwai wanda aka yi maganar aure da shi a gidanku?
A'a, ba wani wanda aka yi maganar aure na da shi a gidanmu.
To alhamdulillah. Kin ga yanzu mai girma gwamna ya dawo da auren zawarawa. Ke ba ma auren zawarawa ake cewa ba yanzu, auren gata. Kin ga zan so a ce ni da ke mu shiga cikin wannan ladan. Kin still har da ma 'yan mata.
Idan na fahimta, kai ɗan amana ne, ni ma 'yar amana ce. Kai masoyin mai girma gwamna ne, ni ma masoyiyar mai girma gwamna ne. Saboda haka ina son ka, ko dan darajar mai girma gwamna.
To alhamdulillah. Yanzu zan iya zuwa an ga gidanku?
Bismillah.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya lau, have your seat, have your seat. Yawa, madalla, madalla, madalla. Yawa. Kina ji wa garki, wani abin ko da kin ji ba sai kan yi fushi ba, ko ba gaskiya ba. Ki dinga ɗan yin haƙuri da wani abin, dole ba yadda za a ya riga ya zama ɗan gida. Kuma da abin da naka na jikinka ne, to ai sai an ba abin a ƙasa sosai da sosai. Yawa. Kai da za ka zo da kuɗi Miliyan 900 ka kuma zo hannunka ba komai. Ina kuɗin?
Eh, Excellency, ai tura aka.
Turawa kai a ina?
A account wancan ɗaya account ɗin.
A account? Wani account ɗin daga ciki?
Eh, tabbas, Excellency, na receiving alert.
Yara suna lida ƙawata suna ta haɗin gambo mijin kulu mai goma cuta an goma mai kila kuna mata da mai. Lahiya nake.
Ke ce kika yi receiving alert ɗin? Nawa?
Biliyan 1 da 1.
Biliyan 1 da 1? Kin ga alert? A'a, to ba kai shawara da ni ba ai.
Excellency, yana kana daga jijiyoyin wuya. Ko dai baka yarda da ni bane? In baka yarda da ni ba, sai ka faɗa min wani account zan sa maka kuɗin ka.
Haba, haba, ba ban yadda da ke bane ba. Abin ne sai in shawara kafin isa.
Idan ya sa kuɗi a account ina, dole sai ya yi shawara da kai?
Ba my organ na my sweet organ, yeah. Sweet organ.
To ai Excellency, saboda wancan lokacin ma account ɗin shi ka bani kace a tura wannan kuɗin palliatives ɗin a ciki.
Wannan kenan, saboda Allah, yanzu miliyan 900 kace za a samu, amma gashi an samu biliyan 1 da 1.
Excellency, billahi allazi la ilaha illa huwa, kuskure aka samu. Maimakon a tura miliyan 900, aka tura biliyan 1 da 1. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan miliyan 200 wallahi na marayun nan ne. Na marayun nan ne.
Shi miliyan 200 na marayu ne, su ne wayannan ka kawo?
Nasu ne.
Nasu ne. Ke, tashi ki bani guri. Tashi ki bani guri. Kai, wannan rantsuwar da kake yi, shi kanshi wanda ya koyar da kai wannan rantsuwar, yau a siyasar wannan jihar tamu ta Dabo yana ina? Da kuma ka kullo abin arziki na gaskiya da riƙon amana, sai in ce ka samo ta ne daga 2011 zuwa 15. Idan kuma ci murɗa ce daga 15 zuwa yanzu, don mu ne shugabanninta. Abin da nake so da kai, akwai abin da kai kasancewar ba gaskiya ka gaya ba. Na san abin da za mu zo muna tsallan faɗake da tsallan kura. Kawai ka tashi ka bani guri. Ka tashi ka bani guri kawai.
Kaga sai da na ce maka ka nemo BNC maganin sauro kan feshi, amma ba kai ba. Ga shaka kawai kama aiki.
Nemi BNC a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya.
A'a, ba wannan ba, yanzu kai kana ina? To sa su sa min tuwo guda uku, sai a sa min kifi guda huɗu.
Haba Alhaji, yanzu na sha wahala na dafa ma kifin nan, a ce ko kaɗan baka ci ba?
Ya zan je kasuwa in siyo kifi ɗanye yana ƙarni, in kawo gidana a dafa yana ƙarni bai daina ba?
Wallahi Alhaji, kifin nan ƙarnin tsiya ne da shi, ina ga ba na kogi bane, na kududdufi.
Ko kuma ke ce kududdufin ba? A ce ku har yanzu ba ku gano abin da zai dinga gyara muku farfesu da mai gida zai dinga ɗiba yana kawo baki na fita kunya ba?
Ai na sa kori da tamfa a ciki.
Da kika sa kori da tam, kin sa na kamfanin Rahama Spices Powder? Shine zaki ga haka, wallahi sai na tafi.
Tsaya, na gano matsalar, dan Allah Alhaji ka taimaka.
Wallahi sai na tafi.
Dan Allah Alhaji.
Rahama Spices Curry. Rahama Curry Powder. Rahama Spices Time.
Rahma Spices Curry.
To Alhaji, ina na cikin nan?
Na cinye.
Ku inganta gidajen da Rahama Spices Curry Powder da kuma Thyme na kamfanin Rama don saka mazajen ku nishaɗi da walwala. To Alhaji, ya magana tafiya?
Na fasa tafiya.
Rahama.
Domin inganta ɗanɗanon girkinki, ki zama tauraruwa a cikin gidanki, to ki riƙe Rahama Spices Curry a matsayin sirrinki.
Rahma Spices Curry.
Ta kamar su ma ɗan karkata.
Mutawakil is coming.
Karkace suka afka a kwata.
Mutawakil is coming.
Wuce ko duka ya firgita.
Mutawakil is coming.
Siya siya ko ya haukata.
Mutawakil is coming.
Sarkin 'yan damfara.
Mutawakil is coming.
Sambatu yake.
Mutawakkil is coming.
Su tunkuza ta riƙe.
Mutawakkil is coming.
Musa agwagwa tuba yake.
Mutawakkil is coming.
Kai ku Doka sautin 'yan damfara.
Mutawakkil is coming.
Wasu haramun fa suke jira.
Mutawakkil is coming.
Sun sha wuya wai sun haƙura.
Mutawakkil is coming.
Ƙaryar 'yan ƙaddara.
Mutawakkil is coming.
Har yanzu gawo wai na tasha.
Mutawakkil is coming.
Motarsa ta makale ɗan tasha.
Mutawakkil is coming.
Gurguji mai neman nasha.
Mutawakkil is coming.
Garuta ya ga bakar ƙaddara.
Mutawakkil is coming.
Mun zo da ƙarshen ɗan damfara.